Suka ɗaura mana aure da Muktar a kan sadaki 10,000. A ranar ya kawo min kaya kala biyar a ɗinke, ya ce na yi haƙuri, bayan na je gidansa zai haɗa min lefe. Sadakin nawa ma da ya bani karɓa ya yi, ya ce zai je so min kayan amfanin gida a can, wai wani gidansa na gado za mu zauna. Ta ce yana fita na durƙushe ina kuka, ko ina kyan da nake takama da shi da duk aure-auren da na yi cikin daula, yau gashi na yi auren da ya fi na ya Yusuf ƙasƙanci, domin shi lokacin ya yi min akwati guda kuma iyayena sun yi min kaya, amma yau gani zan yi auren talauci kuma ba ni da wani gata ko ‘yanci. Dole ne na yadda, domin idan ma na ƙi amincewa ba ni da gurin zuwa, to na je ina? Wa zai karɓe ni? Duniya da babu gaskiya ba a yadda da mutum. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Da daddare na shirya a cikin wata atamfa a cikin kayan da Muktar ya kawo min. Ba laifi na yi kyau, ina lura da Lubaba sai makamin harara take ta gefen ido. A raina na ce in kin yi haƙuri yanzu nan zan bar miki gidanki. To ko da Muktar ya shigo ɗaki ya zarce gurin Lubaba, suka daɗe suna maganganunsu. Ni na rasa kan alaƙarsu da ita kanta matar. Ta ɗau fushi da ni sai ka ce wadda zan auri mijinta. Bayan ya fito ina zaune ya ce, to amarya, da so mu tafi gidanmu. Na shiga na yi wa Lubabu sallama, ko kallo na ba ta yi ba. A ƙasa muke tafiya mu bi gidan mijina, babu masu raka ni. Na yi zaton ma zai ce Lubabu ta rako ni, ko da yake na san ba lalle ne ta amince ba. Da yake babu nisa, a cikin 'yan mintuna muka iso gidan. Wayo Allah, gida ne na ƙasa putuk aka yi masa kwaskwarima, sai wasu zafafan hawaye suka shiga zarya a kumatuna. Na rufe fuskar gudun kada Muktar ya gani. Tsakar gida ne ƙarami, sai ɗakuna falle guda biyu wanda ɗayan ko leda babu, ɗayan nema aka sanya leda da katifai, sai kuma wata tsohuwar akwati. In kika ɗauke wannan babu komai cikin ɗakin sai fitilar ƙwai da aka kunna ta haskake ɗakin. Tsakar gida toilet ne da kicin wanda ko rufe samansa ba a yi ba. ‘Yan tukwane ne aka aje guda biyu da murhu, kuma duk tsofaffi ne. Ina dawowa cikin ɗakin na zube ina rusa kuka. Wayo rayuwa ta ni Salma. Kuma nan gidan Allah ya kawo ni in yi zaman aure, lalle abin da duk haƙuri bai baka ba rashin sama ba zai baka shi ba. Na yi kuskure wanda ba zan iya gyara shi ba. Na biyo son zuciyata a lokacin da shaiɗan ke kaɗa min gangi. Dama an ce son zuciya ɓacinta, duk kuma wanda ya hau motar kwaɗayi to za ta sauke shi a tashar wulaƙanci da nadama. Ni kam na ga babban darasi a rayuwa. Na sha matuƙar wahala a hannun Muktar, domin kuwa ko kaɗan bai saurara mun ba. Haka ya tashi ficewarsa, ni ma na tashi na gyara kaina na yi wanka na. To cikin sati guda dai babu laifi ina ɗan samun kulawa, sai dai shi na fuskanci Muktar abin da ya sanya a gaba kenan, ko kaɗan baya saurara mun. Babu ruwansa da yanayin da nake kasancewa. A duk sanda ya ra'ayi da ya gama abin da zai yi za ya tsallake ni ya fice, babu wani batun lallami da lallashi, ballantana kuma soyayya. Ai a take sai na fara fuskantar wahala sosai. Ban gane cewa ba ni da wayo ba sai lokacin da na yi magana akan ya ɗan ringa saurara min domin ina wahala matuƙa. Sai ku yi ringa sheƙa min dariya, ya ce to don me na kashe kuɗi na auroki? Ai saboda hakan ne. Ai saboda na fuskanci ba za ki amince ba idan ba tare da an yi aure ba. Ni dama ai abin da nake so kenan a tare da ke. Eh, ba ke ɗin nake so ba. Na fashe da wani irin kuka ina cewa Muktar, kar ka yi min haka, ina maganar neman iyayena da ka ce za ka yi. Ya sake sheƙewa da wata dariyar. Ya ce na lura baki da hankali da tunani Salma. Ke wato duk kin yadda da ƙaryar da na shimfiɗa miki? Kuma dole ne ki zauna a gidan nan domin baki da wani galihu, baki da kowa da zaki nufi gurinsa. Dole ne zama da bauta a gidana. Yana gama faɗa ya juya ya fice. Ranan na yi kukan da na manta rabon da na yi irinsa a rayuwa. Ashe sakamakon bai ƙyale ni iya haka ba. Na shiga uku, ni Salma ina ganin sa kayya.
Ko sai yaushe ne zan fara ganin daidai a rayuwata?
Nunan ƙuri'ar Lado. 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 Nunan ƙuri'ar Lado.
Tun daga lokacin fa Muktar ya fara fito mun da munanan halayensa. Ashe shi ɗin riƙaƙƙen ɗan bariki ne ga shaye-shaye kamar hauka, idan ya sha ta bugo shi ya shigo mun da hauka ya far mun da ƙarfinsa, idan na yi gaddama kuma duka ya biyo baya. Ban sha mamaki ba ma sai wata ranar Juma'a da yammaci ina zaune a rumfa na rabka uban tagumi da dukkan hannaye na biyu, hawaye wani na korar wani. Tabbata a ce hawaye na karewa da tunanawa sun daɗe da kafewa. Da kuma a ce wuya da tashin hankali na kisa, da ban kai yanzu a rai ba. Rayuwa ta yi mun bazata. Babu sallama sai ganin mata kawai na yi a kaina. Na ɗago da sauri ina ƙoƙarin share hawayen da yake zubo min. Sai ganin Lubaba na yi tsaye a kaina. Da sheƙe da wata irin dariya gami da tafa hannaye. Ta ce, bar goge hawaye yarinya, kuka kuma ai yanzu kika fara shi tunda kika shigo hannun Muktar. Dama na zo ne in sanar da ke abin da baki sani ba, ko in ce abin da ya shige miki duhu a game da mijinki Muktar. Duk da cewa zuwa yanzu kin fara fuskantar wasu daga cikin halayensa. Muktar da kike gani riƙaƙƙen ɗan bariki ne, ɗan barasa da maye, sannan ba a san asalinsa ba. Ni ma nan ba zan ce miki ga mutum ɗaya da na sani wanda ya kasance danginsa ba. Haɗuwa ce muka yi ta bariki. Ni ɗin dadironsa ce, zama muke yi, saboda ina son sa na kawo shi gidana yake zaune muna rayuwa. Lokacin da ya zo min da zancenki da ƙyar na amince saboda alƙawarin kuɗaɗen da ya yi min idan na rufa masa asiri, saboda yana sha'awarki. Kuma ya fuskanci ke ɗin ba za ki yarda da abin da yake so ba, domin ya ce a gabansa kin ƙi yarda da waɗanda suka fi shi, ta hanyar aure ne kawai zai samu biyan buƙatarsa. A take muka yi tsada ya bani rabin kuɗi. Dalilin da yasa kenan ban fasa ƙwai ba sai fa a yanzu da ya ƙi cika min kuɗina. Don haka sai ki san abin da kika aura, domin a yanzu na san ke da Muktar sai ya gama cin moriyar ganga za yadda koranta. Da saurin gaske Lubaba ta juya ta fice tana yanga. Bibbiyu nake ganin ɗakin domin idona ya rufe ya yi dusu-dusu, kaina ya sara. Na lallaba na jingina da bango saboda jirin da yake kwasa ta. Duk da cewa dai a zaune nake. Lalle kan biri ya yi kama da mutum. Ni ma ɗin toshewar basira ce da rabon wahala ya sanya na kasa tantance alaƙan Muktar da Lubaba. Tunda har zai shigo gida ya shige ɗakin ta su kwana tare alhali tana ƙanwar babansa. Ko da nake da na yi masa magana a lokacin cewa yi ai da wani ɗaki a ciki, nan ne ɗakinsa. Sai na amince tunda ba taɓa shiga ɗakin nai ba. Kuma ganin Lubaba ba yarinya ba ce sai duk ban kawo komai cikin raina ba. Ashe ni ban sani ba na tafka babban kuskure. Ya ilahi, wace irin baƙar rayuwa ce wannan, gaba kura baya damisa tsakiya zaki. Na tsallake wa tarkon hajiya mai abinci da ɗan iskan alhajinta, ina munna na dace, ashe ban sani ba gudun gara na na faɗa gidan zago. Tunani da basira ba sa zuwar min sai lamari ya kwaɓe min. Wacce na kama ni Salma? A ranar na ci kuka na ƙoshi har na ji kaina na wata irin sarawa. A ranar sai da dare can Muktar ya shigo.
Ina kwance na kasa bacci, hawaye nake ta faman zubarwa. Ina ganin sa na yi zambo na miƙe zaune. Zai wuce ɗaki na ce, "Muktar." Ya jiyo ya maka min wata harara. Na yi ƙasa da kaina sai kuka. Cikin muryar kukan nake cewa, "Me yasa kai min haka ka yaudare ni? Na san ba don Allah kake ƙaunata ba. To Allah ya tona asirin ka, babu karuwarka wadda kai min ƙaryar ƙanwar mahaifinka ce, yau ta zo ta fasa kwai. Ta gaya min babu abun da ya haɗa ku sai zaman dadiro da kuke yi." Sai na ga Muktar ya saki murmushi yana kallo na ya ce, "Eh, ba ta miki ƙarya ba, duk abin da ta faɗa hakan yake. Sai ya da a ce tun farko na san zaki amince da buƙata ta, da ko kaɗan ba zan ɓata lokaci na wajen yaudarar ki haka ba. Kuɗi zan baki na biya buƙata ta. To amma sai na fahimci ke ɗin ba haka ke ba. Dalili kenan da ya sanya na ɓoye maitata a fili, domin gaskiya na daɗe ban ga macen da ta yi min irin ki ba. Na yi niyyar da na aure ki 'yan watanni na sake ki. To amma sai na ji ke ba irin matan da na saba mu'amala da su ba ne. Don haka ne ya sanya ba zan sake ki a yanzu ba, sai na gama cin moriyar ganga ta yadda ko na wullar babu mai kalabari ya taya. Na rushe da wani irin kuka ina cewa, "Ta Allah ba taka ba, azalumi." Ako sai Muktar yo kaina, "Ni kike cewa azalumi?" Ya shiga laftata da bel ɗin jikinsa ba ji ba gani tamkar ya sami jaka. Tun ina kuka da ihu har na yi shiru. Sai da ya tabbatar ya min lilis sannan ya ƙyale ni. Ina cewa, "Daga yau idan kika sake gaya min magana makamanciyar wannan, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Baki san halina ba ne. Eh, sai na koyar da ke a sannu. Zama da ni kuma yanzu kika fara ci. Ba ki da wani sauran gata ko galihu balle fa ƴan uwa, don haka yadda duk na ga dama haka zan yi da ki." Ya juya ya fice daga rumfar da sauri ya banne kwance cikin ciwo. A ranar bai kwana a gida ba, haka na kwana da zazzafin zazzaɓi ga gyamban dukan da na sha, ko ina na jikina ciwo yake mun. Da ƙyar na iya rarrafawa na shiga ban ɗaki na wanko jikina na gasa shi sosai, na dawo rumfa na kwanta, amma sai rawar ɗari nake yi, ga yunwa babu abinci, ga ciwo kuma babu magani. To washe gari ne fa da safe Hafsat sai ga kikin shigo gidan muka gaisa, kika ce min kwanakin ki biyu da tarewa a kusa da mu, shine kike shigowa makota ake gaisawa. Idan baki manta ba, ke ce kika taimaka min da abinci da magani. Ganin halin da nake ciki kika je gidanki kika ɗaukan min na ci na sha magani domin babu komai a gidan. Baki tafi ba sai da kika gyara min gidan fes, na ji daɗi sosai. Ƙaunarki ta shiga zuciyata. Mutum rahama ne, kasancewarki a kusa da ni sai ya rage min raɗaɗin zuciya da na jiki. Har yammaci muka yi sallama kika tafi. To tun daga wannan rana nake azabtuwa a hannun Muktar, babu abinci a gidan, iyaka abin da zan dafa masa kawai yake shigowa da shi. In yi wahalar in girka, amma sai ya ga dama idan ya rage zai bani. Haka idan ya so buƙata ta kamar hauka. Ya azabtar da ni, ya tsallake ya fice, sai tsakiyar dare yake shigowa. Kuma duk sanda zai dawo da sabuwar wahalar da yake sanya ni, kuma kuskure kaɗan ya rufe ni da duka. Shi yasa kika ga ina tsoron Muktar fiye da zatonki. Dama an ce idan baka yi sharan masallaci ba, to za ka yi ta kasuwa.
Nunan ƙuri'ar Lado. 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 Nunan ƙuri'ar Lado.
Sau biyu ina samun ciki, Muktar na ɗura min magunguna yana zubewa. Ina wahala kamar ba zan yi rai ba. Hafsat, tsawon wata 6 kenan ina zaune a gidan Muktar, ina fuskantar azabobi iri-iri. Rashin sani ashe dabara ya yi min ban sani ba, na ɗaukar wa kaina kara da kiyashi, ashe tsugunne ba ta ƙare mun ba. Hafsa, ina ganin bala'i, ba ni da wanda zai ƙwatar min ‘yanci na a hannun azzalumi Muktar. A nan na tsaya da bawa Hafsa labari na, ina cewa Hafsa, kin ji tarihin rayuwata gaba ɗaya da yadda aka yi har na shigo cikin wannan hali. Hafsa kuka take sosai tana girgiza kai. Ni ma ina kukan na ce Hafsa, ki bar asara hawayenki a kaina. Ni na san wannan sakamakon kwaɗayi ne nake karɓa da hannun hagu. Hafsat da ya ƙoƙarin tsayar da kukan tana duba na ta ce tabbas tarihinki akwai sarƙaƙiya a ciki. Da farko daɗi da nishaɗi, sai takaici da baƙin ciki, ƙarshe kuma ya juya zuwa tausayi. Salma, kin ga rayuwa, kin gamu da bala'i. To, ya kika yi da Suruki da Nabila, har yau baki gansu ba? Na gyaɗa kai ina cewa tun daga wannan wayar da muka yi ina hannun Faruk ba mu ƙara ba, wayar ma a gidan na baro ta hannun Faruk, wanda na san zuwa yanzu ya tsufa a lahira. Suruki kuwa ban san halin da suke ciki ba, ba kuma na buƙatar na sani ɗin domin Suruƙayya sun cuce ni. Sai na sake sanya wani kukan. Hafsa ta riƙo hannuna tana cewa saurara haka Salma, insha Allahu daga yanzu komai ya zo ƙarshe, dole ne na yi wani abu a kai. Ba zan iya barin ki a hannun wannan azzalumin ba, zan je na samu mai gidana, za mu san yadda za mu ɓullo wa al'amarin. Na jinjina kai kawai na ce Hafsa, na gode, Allah ya bar mu tare, ba ni da abin da zan ce miki, domin tun da Allah ya haɗa mu kike ƙaunata da taimakona a duniya, na san ke kaɗai ce mai ƙaunata da ta rage. Hafsat da saki murmushi tana cewa ki bar faɗin haka Salma, iyayenki ma suna son ki da ya Yusuf har ma da Sadiya. A yadda na ji tarayyar ku na san da wahala ki fita daga cikin ransu, duk inda suke na tabbata suna cike da ƙaunar son ganinki. Da share hawayen da suka zubo kunci na ce to Allah ya sa Hafsa, fata na na same su suna raye su yafe min abin da na yi musu, watakila na samu sassauci. Hafsa ta miƙe tana cewa na ga flashin ɗin mai gida, watakila ya dawo ne. Ki yi haƙuri, insha Allahu za ki fita daga cikin wannan matsin. Dole ne Muktar ya sake ki ko baya ƙaunar Allah kuwa. Na miƙe a sanye, na yi mata rakiya har soro ta nufi gidanta. Sai na dawo rumfa na yi zaune kalle da hannaye na tallafe da haɓata. Oh, ni Salma, ko sai yaushe zan daina zub da hawaye a rayuwata? Yaushe ne zan daina haɗuwa da mummunan sakamako? Ni kan na ga ishara, ya Allah ka rangwanta mu. Allah na tuba, ka fitar da ni daga ƙangin da nake ciki, ka sada ni da iyayena da dukkanin waɗanda na zalunta, na nemi gafarar su su yafe min, watakila na fara ganin daidai. Tsawon kwana 5 ina zaune cikin uƙuba da azabar Muktar. Ranar wata Asabar da yamma ina zaune a rumfa, Muktar ya shigo min cikin muguwar kama. Garin kwaki nake ci da na jiƙa ina ci kuma ina shatatar da hawaye da tunanin yadda rayuwata ta koma. Na rasa galihu, ba ni da tudun dafawa, iyayena sun yi min nisa da wuyar gani. Haka nan yayana Yusuf, balle Sadiya. Na san watakila a haka ajalina zai sauka ban cimma burina. Sai kawai na ji an yi fitali da kofin gabana ya tarwatse a jikina. A razana na ɗago, tun ma kafin mu haɗa ido, ya yi kaina da duka yana bala'i. Ni za ki tozarta Salma don ubanki? Wato shegiyar matar da take shigowa gurinki munafunci take koya miki. Wai har kike sanar da ita abin da nake miki, ta gaya wa mijinta ya zo ya kwata miki yanci ko? Saboda yana takamar shi ɗan sanda ne. Har za ya tare ni da maganar bana kyauta. To, na yi masa gargaɗi kada ya kuskure ya ƙara tarata akan abin da ya shafe ki. Ke kuma a yanzu zan ci mutuncinki, idan ya so ki sake tarar wani ki gaya masa. Ita kuma matar tasa idan har ta sake gigin shigowa gidana sai na ɓallata. Ni ɗinnan ni ne ajalinki. Baki da sauran wanda za ya kuɓutar da ki.
Sai na gama moraki sannan zan wullar yadda ko a hanya babu mai kallon ki. Nan fa Muktar ya hau ni da bugu iyakar ƙarfinsa, sai da ya tabbatar ya min laga-laga sannan ya tsallake ya fice daga gida. Kuka ma ya ƙi zuwa gare ni, sai na zuci da wata irin ajiyar zuciya da nake saukarwa. Tabbas abin da Muktar ya faɗa gaskiya ne, ba ni da sauran gata ko wanda zai tsaya min sai Allah, gare shi zan kai ƙaran Muktar. Haka na kai haddara a kwance, da ƙyar na iya kai kaina ban ɗaki, na ɗaure jikina, na dawo na sha ragowar paracetamol ɗin da Hafsat ta kawo min, sai na yi kwance kawai a rumfa ina juyi. Muddin na ci gaba da zama hannun Muktar hallaka ni zai, gara kawai na lallaɓa na gudu na koma gurin Hajiya mai abinci. Kowace irin wahala ce zan jure a gurinta, tunda zan zauna cikin kwanciyar hankali, zan ci kuma zan sha, na yi bacci cikin natsuwa. Sai dai fa uban aiki. To abin tambayar shine, shin Hajiyar za ta amshe ni idan na koma? Haka na kwana ina juyi. A ranar Muktar bai kwana a gidan ba. Washe gari da hantsi Hafsat ta shigo. Na zari ido na ce, Hafsat, ki koma gidanki ki tsira da mutuncinki. Sai ta ƙarasa shigowa da dafa ni cikin sigar tausayawa ta ce, ki haƙuri Salma, abinci na kawo miki. Insha Allahu Abban Ihsan ya ce zai ɗauki mataki a kai, ba za mu jure ganinki a cikin wannan wahalalliyar rayuwar ba. Da share hawaye ina cewa, to wa gare ni Hafsa, sanin cewa ba ni da galihu ya sanya Muktar ya mayar da ni jaka kuma baiwarsa. Ta rufe min baki idan ta yi ciko da ƙwalla ta ce, yi shiru Salma, Allah shine gatan bawa, kuma da ƙarfin ikonsa zai kuɓutar da ki ya kuma haɗa ki da iyayenki. Kada ki fidda rai da rahamar Allah, yana sane da halin da kike ciki. Ki dage da addu'a, zai kawo ɗauki a gare ki. Hafsat ta fice, ina kuka tana kuka. Na samu na ci ɗan waken da ta kawo min. Da dare sai ga Muktar ya shigo, shi da dadiransa Lubaba. Ina rumfa suka shigo babu ko sallama. Sai na ga sun zo sun wuce ni sun nufi ɗaki. Na yi zuru ina kallon ikon Allah. Lubaba har da take min ƙafa da za ta wuce da takalminta. Na yi zugum a raina ina cewa iskancin ya samu ci gaba, wato har gidan aurensa kuma zai shigo da karuwa. Ba su daɗe a cika ba, na jiyo muryar Lubaba na ƙwala min kira, ke baiwa. Na san sarai da ni take. Sai na miƙe sanin cewa idan ban amsa ba ma wani bala'in ne. Kuma sunan da suka kira ni da shi ɗin ai ya dace da ni. A hankali na taka game da yayi labulen ɗaki. Abin da na gani babu kyan gani. Na yi saurin ja da baya ina karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kuma Muktar ya daka min wata irin tsawa yana cewa, kaga yar iska, ba za ki shigo ba? Sai na yi turus, ta yaya ni kuwa zan iya shiga na kalli wannan baɗalar? Ina daga tsayen na ji an wanke ni da wani irin wawan mari game da jifa na da leda. Na ɗago a gigice. Lubaba ce tsaye a kaina. Muktar a bayanta shi ma ya kawo mun mangari da labcecen hannunsa. Na yi sauran doka tsalle na yi baya, sai min nuni da ledar game da cewa maza je kiyo mana girki ki kawo nan, kuma ki dafa mana ruwan wanka. Daga haka ya ja hannun Lubaba suka juya cikin ɗakin.
Nunan ƙuri'ar Lado. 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 Nunan ƙuri'ar Lado.
To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai kuma a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamun nan.